Assalamu alaikum. Ga mun sake dawowa garin Kalgo a yau 15 ga watan Janairu shekara ta 2025. Ga mun sake dawowa garin Kalgo a yawon zagayen da muke yi na neman addu'a ga mai girma gwamna ƙarƙashin jagorancin mai ba gwamna shawara akan fannin wasanni, Alhaji Umar Ladan Masta. Allah gafarta malam. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai, kafin mu fara addu'a, muna maraba da mai ba gwamna shawara da ya zo ya kawo mana ziyara, dama namu ne. Kuma ya zo ya nemi cewa mu yi riƙa addu'a zuwa ga mai girma gwamna. Da kullum muna cikin wannan. Saboda munan garin Kalgo, alhamdulillahi, abin alfahari na a gare mu cewa wannan gwamna namu, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, dama ma'aikacin na LEA Kalgo Local Government na tun kafin a yi Kebbi State. Don haka duk cigaban da ya samu, shi kansa yana alfahari cewa shi ma'aikacin LEA na Kalgo Local Government. Ashe kaga duk cigaban da ya samu, ma mun samu wannan cigaban. Saboda haka muna alfahari da wannan. Saboda haka shi yasa kullum muna cikin addu'a gare shi, ko bayan kafin haka ta zo. Yanzu gashi tawaga ta zo, kuma za mu yi addu'a ta musamman, kuma ko bayan sun wuce za mu ci gaba da wannan addu'a bi iznillahi. Saboda haka a yi salati 11 hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi.
Amin. Amin.
Wallahu galibun ala amrihi 11. Wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun. Nasaru min Allah wa fatahun qarib, nasaru min Allah wa fatahun qarib 11. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Alam nashraha kafa uku uku. Inna anzalnahu fi lailatul qadri kafa uku uku. Li'ilafi Quraishin kafa uku uku. Iza jaa nasrullahi kafa uku uku. Qul huwallahu kafa uku uku. Ya arhamar rahimin.
Amin.
Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya rabbal alamin. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك كما أمرتنا كما وعدتنا. نبيك صلى الله عليه وسلم. Allah ka taimaki Dr. Nasiru. Ka ba shi lafiya. Allah ka yi masa kariya. Allah ka ɗaukaka shi. Allah ka sa a ƙara wannan tenuwa lafiya, a ƙara wata lafiya. Mahaifiya ce kuma Allah ya ƙarfafe ta. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ƙara mata albarka. Shi ma mai girma shugaban kuma alhazai, Allah ya ƙarfafe shi. Allah ya ba mahaifiyarsa ɗaukaka. Ya nabi ka rasulka sallallahu alaihi wasallama. Allah albarkaci waɗannan yara samari da kai alƙawalin Da ke karatun Qur'ani, Allah na ɗauke azaba saboda su. Allah albarkacin su, albarkacin waɗannan yaran da kai alƙawalin in yara na karatun Qur'ani ko ka saukar da azaba za ka ɗauke albarkacin. Allah ka duk abin da ke cikin wannan ƙasa na azaba, Allah ka ɗaukake muna, Allah ka ɗaukake muna. Kuma Allah ka ba gona nasara, ka ba nasara, ka ba nasara a rayuwarsa bi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ƙasar ta mu, Allah ka zauna shi mu lafiya, Allah ka zauna shi mu lafiya. Allah ka ba mahaifiyarsa lafiya, ka taimake ta. Shi ma shugaban hukumar alhazai, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ƙarfe shi, Allah ka ba mahaifiyarsa lafiya, ka ɗauke ta bi Nabi sallallahu alaihi wasallam bi law an.